Taɓa ta, domin na ji shi annabin da bakinsa yana cewa wanda yake son masifa da bala'i to ya taɓa wannan ‘'yar, wanda yake son fushin Ubangijinsa ya sauka a kansa to ya taɓa wannan ‘'yar, wanda yake son ya tari aradi da ka, yake son ya faɗa cikin wani irin maiwacin hali to ya taɓa Fadima. Don haka ita kar ku taɓa ta, amma shi dai duk abin da za ku yi mar ku yi mas. A taƙaice, Abu Sufyanu ya hana Abu Jahal taɓa Sayyida Fadima. Wani ta sa malamai suke cewa saboda Abu Sufyan ya kiyaye kima da daraja da martaba ta Sayyida Fadima, a nan gaba Allah ke masa tagomashi da karɓar addinin Musulunci. Amma su Abu Jahal duka Allah ke kashe su a yaƙin Badar, su Utbatu ibn Abi Mu'ayɗin, su Asi ɗan Wa'ili, su Siwalidu, su Shebatu, su Abu Jahal ɗin duk a yaƙin Badar a nan Allah ake kashe su. Amma shi Abu Sufyanu Allah ya nema tagomashi da karɓar addinin Musulunci a nan gaba, yana karɓar addinin Musulunci. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaga daga wannan sujjada. Bayan ya ɗaga, a ƙarshe har sai da ta kai Annabi alaihi salatu wassalam saboda takura da matsatsi irin na kafiran Maka da suka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam da addinin Allah, har sai da ta kai Annabi ya karɓi hayar gidan Abdullahi ibn Arqam ibn Arqam. A nan ake addinin Musulunci, a nan ake duk wani abu wanda ya shafi addinin Musulunci. A Maka ba a aikin hajji, a Maka ba azumi, a Maka ba zakka. Duk wasu ƙa'idoji da wasu sharɗai na addinin Musulunci a Maka ba sa samun gudanuwa sai an koma Madina. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam a wannan gida ake gabatar da addinin Musulunci. Idan fa Annabi aka tada sallah, ana sallah da su Abu Jahal sun zo sun leƙa, kawai da an ji motsinsu Annabi sai ce da sahabbai a zauna. Kawai sai a zauna, sai a yi wa Annabi da'ira, Annabi sai ya dinga ba da hadisi. Yana sai Abu Jahal da an leƙo sai a ce, "Oh, ai mun zaci wannan abar kuke, kai ku zo mu tafi." Sai su juya su tafi. Ana tafiya Annabi sai ce a tashi a ɗora sallar inda aka tsaya, ba ƙabali ba ba'adi, sallar Maka kenan. To ana wannan hali sai ga Ammar bin Yasir, sai ga Yasir, sai ga Sumayya suka zo suka karɓi addinin Musulunci a hannun wa? A kan hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wanda Abu Jahal bayan musuluntar Sumayya da Ammar da Yasir, Abu Jahal ya kama Sumayya bayan ta karɓi addini, yake cewa, "Ke ki bar addinin Musulunci." Ta ce, "Ba zan iya bari ba." Ya ce, "To zagi Annabi." Ta ce, "Subhanallahi, ai ba zan iya ba." To wannan abin da yake karanta, ma'ana Alƙur'ani, gaya mar magana. Ta ce ba zai yi ba. To gaya wa Allahn Annabi. Ta ce ba zan iya ba. Abu Jahal ya ɗauki mashi, aka hura wuta, yana caccaka mashin, yana caccaka mashin a cikin wuta, haka sai da wannan mashin ya ja. Abu Jahal ya kama nan girarta, ya ɗaye mata nan, ya ce, "Faɗi magana akan addinin Allah." Ta ce ba zan iya ba. Ya ɗaye mata wannan. A taƙaice dai Abu Jahal yake kashe Sumayya kisa mafi muni, kisa na wulaƙanci. Bayan an kashe ta, aka yi mata kaza, kai abin da ba a faɗa ba a cewa, saboda abin ya ƙazanta. Ya ɗauke ta ya ɗora ta akan doki, aka sukwani dokin a guje, ba inda aka tsaya sai gidan Arƙam ibn Arƙam. Annabi yana zaune cikin sahabbansa, aka buɗe ƙofa aka jefa Sumayya. Annabi ya kau da kai, aka ɗau mayafi aka yafa Sumayya. Annabi ya ce, "Subhanallahi, subhanallahi." Sahabbai za su yi magana, Annabi ya ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, da sannan addinin Allah zai samu buwaya." A taƙaice, bayan wannan al'amari ya faru, akwai wani ana ce mar Umayyatu ɗan Alfin. Umayyatu ɗan Alfin shine shugaban 'yan kasuwar Maka a wannan lokacin. Ya je kasuwa sai ya ga wani baƙin mutum, wani bawa ana ce mar Bilal.
Sai ce, kai, da ganin wannan zai ƙarfi, bara in siye shi in kai shi garin Maka ya dinga yi min aikace-aikace. Wannan ta sa ya siyo Bilal. Bayan ya siyo Bilal, ya dawo da shi zuwa Maka, ya nemi masa aikace-aikace, ya nemi masa aikace-aikace. Rannan sai Abajal da shauran kafiran Maka abokansa sai suka zo suka samu Annabi, suka ce, ya ɗan Abdullahi, wai shin Allah nan naka wani iri ne? Na azurfa ne, ko na tagulla ne, ko na dinariya ne, ko na ice ne ka sassaƙa shi, ko kuma na taɓo ne ka kwaɓa yumɓu ka suranta shi, ko na dutse ne ka ƙwaƙule shi, ko kuma a'a, shin Allah nan naka wani iri ne? Mun ji kana cewa a bauta wa Allah, a kaɗaita Allah, a yi kaza, a yi kaza, amma mu mun kasa gane Allahnka wani iri ne. Annabi sai ya shiru, ya sunkuyi da kai. A tare da Annabi akwai sahabbai, ga jama'a an taru, an so an tambayi Annabi akan wane ne Allah. Annabi ya shiru. Can sai ga mala'ika Jibrilu. A tare da Jibrilu akwai mala'iku 30,000. Allah subhanahu ta'ala ya ce, Jibrilu, ka ɗauki suran nan tawa ɗungurungun, siffan nan tawa, Suratul Ikhlas, ka kai wa manzan Allah ya siffanta wa kafiran Maka yadda nake. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam yana tsaye, ai Jibril kawai sai ya zo wajen Annabi ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce ga siffarsa, ka siffanta wa kafiran Maka yadda Allah yake. Annabi ya ce, gaskiya ne, ya siffa take? Jibrilu ya karanta wa manzan Allah Suratul Ikhlas, qul huwallahu kenan. Bayan Jibrilu ya karanta wa Annabi, sai Annabi ya ce, ina Abajal, ina kafiran Maka, ina musulmai, ku zo ku ji yaya Allah na yake, Allah ya turo min da siffarsa gaba ɗaya. Me Annabi ya ce? Ai qul huwallahu ahad. Ya ku mutanen Maka, Allah ya ce in gaya muku, ƙul, ya Annabi Muhammadu, Allah ya ce ka gaya musu wanda suke tambaya a kansa wane ne, ka ce musu huwallahu, shi ne Allah, ahadu, guda ɗaya, ƙwallin ƙwal, tallin tal, shi ne guda ɗaya, wahidin, ahadin, samadin, fardin, ƙwal, tal, jal, tak, ƙwallin ƙwal, guda ɗaya tilo. Shi ne Allahn da a siffarsa shi shi kaɗai yake, shi ba a halicce shi ba, kuma shi ba shi ya halicci kansa ba. Allahu Samadu, shi ne Allah abin nufi da buƙata. Lokacin da sarakai suka kulle ƙofarsu, masu kuɗi suka kulle ƙofarsu, masu mulki suka kulle ƙofarsu, lokacin da duk wani wanda yake da wata dama ya kulle ƙofarsa, a wannan lokaci Allah yake shela, ina mai neman arziki ya zo in bashi, ina mai neman ɗaukaka ya zo in bashi, ina mai neman ilimi ya zo in bashi, ina mai neman mulki ya zo in bashi, ina mai buƙata iri-iri ya zo na bashi. Ni ne Allahn da nake baiwa kowa, ni ba ni da mai bani, ni nake azurta kowa, ni ba na azurta, ni ba wanda yake azurta ni, kowa yana buƙatuwa zuwa gare ni, ni ba ni da buƙata a gurin kowa, ni nake baiwa kowa, ni kuma Allah ba ni da mai bani. Ni ne Allahu Samadu, abin nufi da buƙata. Lam yalid, Allah bai haifa ba, ba shi da uwa, ballantana ta tilasta mar, bai da uba, bare ya kamar zaɓi, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka. Lam yalid wa lam yulad, kuma shi bai haifa ba, ba shi da ƴaƴa, bai da mata ballantana ta ɓata ma ko ta faranta mar, bai da ƴaƴa bare su yi masa guba. Shine guda ɗaya ƙwallin ƙwal. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine Allahn da ba shi da kini, ba shi da waziri, ba shi da na'ibi, ba na baya, ba na gaba, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, ba tamkarsa. Shine guda ɗaya ƙwallin ƙwal tilo, Allah kenan. Ai Annabi yana karantawa ainihin mutanen Maka siffar Allah, ashe Bilal ya yi shiru, ya yi gaske, yana kallon manzon Allah, yana kallon leɓen Annabi, yadda Annabi yake siffanta Allah. Ashe tuni imani ya gama ratsa zuciyar Bilal. Wannan ta sa bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya gama karanta Suratul Ikhlas, aka samu masu imani birtik.
Amma imaninsu a zuciya yake, saboda ba su isa su bayyanar da addininsu a cikin garin Maka ba. Yanzu Aba Jahal da shauran kafiran Maka sai su addabi rayuwarsu. Aba Jahal shi ne kafiri fir'aunan da ya zamani da manzan Allah. Shi yasa duk inda aka motsa a cikin garin Maka sai ka ji Aba Jahal ya shigo. A ina? A wajen kiran addinin Allah, wajen kira zuwa ga Allah. Kamar yadda Annabi Musa ya yi zamani da fir'aunansa, shine Walid ibn Mus'ab. Kamar yadda Annabi Salihu ya yi zamani da sarki Jalijal, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi zamani da Namaruzu ibn Kan'ana, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi zamani da Darmashilu ibn Faumilu, bayan Darmashilu ɗansa Taubinu ya karɓa, bayan Taubinu Ɗagardus ya karɓa. Waɗannan duk sarakan kafiran zamanin Annabi Nuhu ne. A taƙaice kowane annabi akwai kafiri sarkin da yake zamani da shi, sai dai shi Aba Jahal ba sarki ba ne ba, Abu Sufyanu shi ne sarkin, amma Aba Jahal shi ne fir'aunan zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Shi yasa duk inda ka motsa a garin Makka wajen kira zuwa ga Allah sai ka ji Aba Jahal ya leƙo. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya fuskanci ƙalubale a wajen mutanen Makka. To ana cikin wannan hali Makka ta ɗau wuta, ta ɗau wuta, saboda irin yadda waɗannan mushrikai suka addabi addinin Allah. Wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙare wa Annabi alaihi salatu wassalam umarni. Allah ya ce wa anzir ashiratikal aqrabin. Allah ya ce ya Annabi Muhammadu, kana ta kira zuwa addinin Allah, amma ga ‘yan uwanka nan na jikinka, jininka, su ma kai kiransu zuwa ga addinin Allah. To mu ɗan kwana a nan tukunna, mu koma wajen Bilal. Bilal ya karɓi addinin Allah, amma a zuciyarsa kawai annabi ne, sai Allah sai wannan suratul Ikhlas. Ai ran nan Bilal yana aiki a gidan Umayyatu ɗan Alfi, yana aiki amma bakinsa yana faɗar ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yana wannan ai Umayyatu ɗan Alfin karam sai ce a a a a kai, ya na ji kana faɗar wannan kalmar da ni za mu yaƙe ta? Sai Bilal ya ce to ai ni na gano wannan annabin annabin Allah ne, wannan kalmar na gane wannan kalmar kalmar Allah ce. Amma a ƙarshe Umar ya ce ɗan Alfi ya zo ya samu su Abajal ya ce kunji kunji. Abajal ya ce to mu da muke tunanin mu haɗa shi ko kawa shi da wannan annabin, amma ya gano cewar ma annabi ne, to ai an azabtar da shi. Wannan ta sa aka fara azabtar da Bilal, ana azabtar da Bilal, haka za a ɗauki Bilal sai rairayi saharar cikin Maka ta ɗau zafin rana, haka za a cire masa riga a zo a dinga gasa shi akan wannan rairayin, ana dukansa, a zarga masa igiya a nan ƙugunsa, aka ce a wuya, a bawa yara su dinga kewayawa da shi cikin garin Maka, ana dukansa, ana tofa mar yau, idan an dake shi ce qul huwallahu ahad, in aka tofa mai yau ya ce Allahu samad, haka haka ana taiwa Bilal. Rannan Annabi kawai sai ya ga Bilal irin abin da yake faruwa da shi, Annabi sai ya ce kai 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 kai, bai kamata a ce wanda yake faɗar kalmar Allah ba a ce yana hannun mushrikai, bai kamata ba. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya kira su Abubakar, aka je gidan Arkam ibn Arkam. Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya musu irin abin da yake faruwa, ya ce kamata yayi Abubakar, kai ne kake mu'amala da waɗancan mutanen ta harkar cinikayya, ka je ka tambayi nawa ne kuɗin Bilal, simar kuɗi a zo a sa adashin gata, a yi masa kuɗi, a zo a fanshe shi, a dawo da shi cikin addinin Allah. Wannan ta sa Abubakar ya je tambayi Umar ya ɗan Alfin, Umar ya ɗan Alfin sai ya ninka kuɗin Bilal uku. Misali idan an